Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Hadisi na 34. Haddasana Hannadu ibn Sari, Hannadu ɗan Sari ya ba mu labari. Ƙala ya ce, haddasana Abul Ahwasi, Abul Ahwasi ya ba mu labari. An Ash'asa bin Abi Sha'sa'i, daga Ash'asa ɗan baban Sha'sa, an abihi, daga mahaifinsa, an Masruqin, daga Masruq, an Aishata, daga Sayyidatuna Aisha, qalat, tace, inna kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama la yuhibbu tayammuna fi duhurihi idza tadahhara. Nana Aisha tace, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya kasance yana son damaitawa a wurin tsarkake abu. Shine misali a wurin alula, idan manzo Allah zai alula, duk gaban da ake wankewa hagu da dama, to manzo Allah yana farawa ne da ɓangaren dama. Kamar misali wanke hannu, manzo Allah yana fara wanke hannun dama ne sannan hagu, yana fara wanke hannun ƙafar dama kafin ƙafar hagu. Wa fi tarajjulihi idza tarajjala, ai manzo Allah yana fara gyara gashin kansa ne ta ɓangaren dama. Manzo Allah yana fara gyara ɓangaren dama ne sannan ya gyara ɓangaren hagu. Wa fi inti'alihi idan ta'ala, ai manzo Allah idan zai sa takalmi yana sa ƙafar dama ne sannan ya zo ya sa ƙafar hagu. To wannan yana nuna manzo Allah yana damaitawa. Sai ya ce wannan duk yana cikin ɓangaren girmamawa na manzo Allah ne. Wurin shiga masallaci ma manzo Allah yana shiga ne da ƙafar dama. Wurin abinci da abin sha manzo Allah yana sha ne da hannun dama, yana ci ne da hannun dama. Wal musafahati, manzo Allah yana gaisawa ne da hannun dama. Wal akaz wal ida, manzo Allah yana karɓa ne da hannun dama kuma yana bayarwa ne da hannun dama. Wala bisassau, manzo Allah yana fara sa hannun hagu ne a hannun dama ne a riga sannan ya sa hannun hagu. Manzo Allah yana fara sa wando, in wando ne manzo Allah yana fara sa dama kafin hagu. Amma akwai kuma abubuwan da addini ya sa a yi su da hagu, su kuma saɓanin wancan. Shine kamar misali shiga bayi, shi da hagu ne saboda wuri ne na shari. Fitowa daga masallaci in ka shiga da dama sai ka fito da hagu da sauransu.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.